إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فإنا لله وإنا إليه راجعون. فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فإنه قد تدور الأيام وليالي، وبدورانها يكون الأسبوع والأشهر ثم السنة، وفي أثناء هذا الدوران.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, jama'ar musulmi da muka halarta a farfajiyar wannan makaranta ta Shehul Islam Ibn Taimiyya da take anguwar Mabera bayan makarantar GGC, manya-manyan baƙin da suka samu halarta a daidai wannan lokaci, malamai, uwayen yara da ɗaliban wannan makaranta, ina karanta mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun haɗu ne a harabar wannan makaranta domin bukin sauka Alƙur'ani mai girma karo na 18 da raba kyaututtuka ga ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani mai girma a yau 8 ga watan 1, miladiya 2023. Kamin ci gaba da gabatar da tsare-tsaren shirye-shiryen wannan walima, ina amfani da wannan dama domin yin maraba ga manya-manyan baƙin da suka iso wannan farfajiyar makaranta. Muna maraba da ɗaya daga cikin uwaye, shugabanni, jagora, Alhaji Sahabi Isa Gada, sakataren gwamnatin, tsohon sakataren gwamnatin jihar Sokoto, kuma ɗaya daga cikin shugabanni da suke kulawa da al'umma a wannan yanki. Ranka daɗe, mu ne maka barka da zuwa. Dr. Abdullahi Yunusa, sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, yana cikin manya-manyan baƙin da suka halartu a wannan wurin. Dokta ya zo ba a matsayinsa na dokta kaɗai ba, yana wakiltar shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto, Alhaji Awwal Suleiman Romo. Alhaji Awwal Suleiman Romo ya so ya zo nan, amma daidai yanzu suna Birnin Kebbi wajen wa'azin ƙasa. Shi yasa ya gabatar da dokta don ya wakilce shi. Dokta, mu ne maka barka da zuwa a madadin shugaba. Alhaji Nasiru Lawali Mai Gani, Director Admin na office in Surveyor General, shi ma yana cikin waɗanda suka samu halartowa a daidai wannan lokaci. Ranka ya daɗe, mu ne maka barka da zuwa. Alhaji Dahiru Bello, wakilin Arabic and Islamic Education Board, shi ma ya halarci wannan wurin, mu ne maka barka da zuwa. Haka kuma mun samu isowar Alhaji Abdullahi Hassan Lailaba, wazirin Sarkin Gobir na Argungu. Ranka ya daɗe, kai ma muna maka barka da zuwa. Sadda ni fara gabatar suwa, mun ga sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Alhaji Hussein Adamu Zuru, ban cewa ya makara, amma dai muna maka barka da zuwa. Da shi za mu ci gaba da wannan aiki insha Rahman. Da haka yanzu zan fara gabatar da jadawalin da yake akan tsari in ainihin yi isa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو سميت به نفسك أو علمته في كتابك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, mun yi salati, mun roƙe ka wannan haɗuwar tamu Allah ka sa mata albarka. Allah ya sa mun yi wannan haɗuwa a cikin amincin Allah, kuma Allah ya sa mu ƙara wannan taron a cikin amincin Allah. Muna roƙonka Allah ya sa Alƙur'ani ya zan hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Allah, ka sa wannan haɗuwa tamu ta zan sanadiyar tsira gare mu baki ɗaya. Muna ainihin addu'a ga dukkanin manyan bakin da suka zo daga nan nesa da kusa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Ya Allah, muna roƙonka malaman da suka yi wannan aiki Allah ya saka musu da alkhairi. Uwayen da su ma suka ba da goyon baya ga karatun 'ya'yansu su ma Allah ya saka da alkhairi. Su ma 'yan kwamiti mu ne musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah, duk wanda adda hannu a cikin wannan tafiya Allah ka san shi, ka san bukatunsa na duniya da lahira, Allah ka biya masa. Allah ka taimaka mana baki ɗaya, ka zaunar da wannan ƙasar tamu lafiya. Allah ka sa a yi wannan zaɓe na alkhairi, a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Waɗannan matsaloli da ƙasar muka fuskanta Allah ka kawo mana ƙarshen su ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alƙur'ani mai girma daga ɗaya daga cikin ɗaliban da suka sauka, Abdulkarim Murtala.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا أأشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Hasbuk. Ɗalibai ba ku ce mai masha Allah barakallah. To Allah ya saka da alheri. Lokacin da wannan ɗalibi Abdulkarim Murtala yake gabatar da karatu, mun samu isuwar Injiniya Bashir Sada, sarkin gabas na Mabera. Ranka daɗe, mu ne maka barka da zuwa. Haka Alhaji Aminu Abubakar, zonal sport officer na Tambuwal Local Government, shi ma ya iso, mu ne maka barka da zuwa. Abu na gaba a cikin jadawalin wannan taro mai albarka shine akwai ɗalibi daga cikin ɗaliban makaranta da zai zo ya gwada mana irin hazaƙar da aka koyar da shi a wannan makaranta.
Kusan abin da na yi na gabatar da manyan baki, shi ma zai zo ya irin wannan a jadawalin da yake tare, don wata rana idan babu mu su ne. Mu ma Malam Hussein Adamu Zuru ke yi har ya koya muna, har gashi da ya dan tsaya, duk da yake ya ce daga birnin Kebbi yake wajen wa'azi, na aza amarya ta riƙe shi, ashe daga birnin Kebbi yake. To barka da zuwa, wa'azi ya hito. Subhanallah. Za mu gabatar da Ahmad Abdulrahman domin ya zo ya yi muna maraba da baƙi da aka ce zai yi daga ɓangaren ɗaliban makaranta. Ahmad Abdulrahman. Aina hu?
رب العالمين وحده لا شريك له، نحمده حمد الشاكرين
Ci gaba, ci gaba.
ونشكره شكر الحامدين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فإنا لله وإنا إليه راجعون. فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فإنه قد تدور الأيام وليالي، وبدورانها يكون الأسبوع والأشهر ثم السنة، وفي أثناء هذا الدوران لا يكون إلا ما شاء الله أن يكون، وهذا مما قدر الله كونه، فنحمد الله حمدا كثيرا. إن هذا من طاعة الرسول عليه الصلاة والسلام، حيث يقول: حق المسلم على المسلم أن يجيبه إذا دعاه، وفي رواية: إجابة الدعوة. وقد أجبتم كما دعوناكم فجزاكم الله خيرا، وجمعنا في خير ما في هذه الدعوة وفي جنته جنة الفردوس. آمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان في سلام، فقرره لكل منا إلى رحله في أمن وسلام يا حي يا قيوم. اللهم آمنا في أوطاننا وبلادنا وبيوتنا ومجالسنا ومجالسنا يا حي يا قيوم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وولاة أمورنا. اللهم ول أمرنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا مالك الملك. اللهم هؤلاء أساتذتنا ومن رؤوسهم الشيخ هارون بامغاجي بذلوا جهدهم فينا، اللهم اجعله في ميزان حسناتهم وكل من سأل في هذا الأمر يا عزيز يا جبار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Tabbata ga Allah Ubangijin halittu baki ɗaya, shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya. Muna gode mishi irin godiyar masu yabo, kuma muna yaba mishi irin yabon masu godiya. Na shaida ba wanda ake kaɗaitawa da bauta sai Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya, shi ke da mulki, godiya da yabo sun tabbata a gare shi, shi ke rayarwa kuma shi ke kashewa, kuma rayayye ne baya mutuwa. Alheri gaba ɗaya na ga hannun shi, kuma mai iko ne akan komai. Kuma na shaida Annabi Muhammadu bawan shi ne kuma manzon shi ne. Bayan haka, lallai littafin Allah Alƙur'ani shine mafi gaskiyar labari. Mafificiyar shirya ita ce shiryar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura su ne abubuwan da aka kaga aka sa su a cikin addini. Duk abin da aka kaga aka sa su a cikin addini sunan shi bid'a. Ita kuwa bid'a bata ce, dukkanin bata kuwa bata da makoma sai wuta. Allah ya tsare mu, kai muna kariya daga wuta. Amin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hakika daga Allah muke kuma zuwa gare shi muke komawa. Lallai tabbas dubaru da ƙarfi sun tabbata ga Allah maɗaukaki mai girma. Lallai hakika wuni da dare suna jujjuyawa, daga nan sai a sami sati, har a kai ga wata, kuma sai shekara. Ta hakan kuma ƙaddarorin Allah su ma suna ta kasancewa. Wannan haɗuwar tamu na daga cikin abin da Allah ya ƙaddarci kasancewarsa a cikin Karɓa mashi. Allah ya saka maku da mafificin alkhairinsa, ya sa mu yi tarewa da ku ga sakamakon wannan gagarumin aiki har zuwa ga samun aljannar sama ɗaukakiya. Amin. Ya Allah, yanda ka haɗa mu a wannan wuri a cikin aminci, kuma muna roƙonka da ka kaddarci komawar kowane daga cikin mu a gida cikin aminci da salama. Ya rayayye tsayayye ga gudanar da al'amuransa. Ya Allah, ka samar muna da aminci a ƙasarmu da garuruwanmu da wuraren zamanmu da gidajenmu da makarantunmu da kasuwanninmu. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah, ka shiryar da mu zuwa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi, da shugabanninmu da matasanmu maza da mata, har ma da dattijanmu, saboda zamowar ka mai shiryarwa. Ya Allah, ga malamanmu akan jagorancin Sheikh Mallam Haruna Bawa Magaji, sun ba mu dukkanin abin da ya dace domin amfaninmu. Nan da can ga wannan ɗaya ne daga cikin amfanonin. Allah ya sanya musu ci a cikin ma'aunin kyawawan ayyukansu, tare da dukkanin wani wanda ya wata hubbasa a ciki. Duk kana mai iko akan komai. A ƙarshe, muna fatar komawar kowane daga cikin bakinmu a gida, mazan da matan, yara har ma manyan, lami lafiya.
Kin shugaban kwamitin iyaye da malamai na wannan makaranta, Alhaji Shehu Muhammad Lema. Alal hakika na daga cikin abin da ya ƙarfafa ni cewa wannan walima, irin su Alhaji Shehu Muhammad Lema muna tare, Ibrahim Jelani muna tare, shi malamin mu Malam Haruna Bawa Magaji muna tare. Na ce to in an je an ji wa'azin dare, bari yau da sahi kuma a yau nan a yi walima. Da fatan ita walima an shirya mata, domin ma'anar walima wasku. Ma'anar walima wasku. A hito muna da abin da za mu ambaci sunan Allah mu waske, insha Allahu. Na'am.
Sako an ce dangane sanda haka yi ga Birnin Kebbi. Dan daga sanda sai ya yi faɗa maka.
To yi jawabi ka ne.
Bismillahi samiul alim minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, muna maraba da manyan bayan baki waɗanda suka sadaukar da lokacinsu domin su zo wannan walima don ganin sun goya baya ga ayyuka na addinin Musulunci domin ci gaban Musulunci. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya saka musu da alkhairi. Ya wajaba a kaina mu jaddada godiyanmu ga dukan malaman wannan makaranta ƙarƙashin jagorancin Malam Haruna Bawa Magaji a irin ƙoƙarin da suke yi na ba 'ya'yanmu ilmi ingantacce. Kaɗan daga cikin ɗaliban da sun ka gabatar da karatu a wannan ya ishe mu mu ga cewa aikin da aka yi aiki ne ingantacce. Kuma yara irin waɗannan suna gabatar da irin wannan karatu, idan Allah ya samu rayuwa albarka, za a samu shugabanni masu tsoron Allah nan gaba insha Allah. Ina son in yi amfani da wannan dama in yi kira saboda girman Allah ga iyaye. Abinda suke yi bai da ƙarfafa gwiwa. Akwai buƙatar iyaye su tashi tsaye su ba da cikakken goyon baya ga wannan makaranta. Kafin wannan buki mun kira mitin na iyayen yara ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma dai mutanen da suka zo ba su sa kara suka karya ba. Amma alhamdulillahi, a wannan zaman da sauran zaman da mun yi, mun yi alkawali da cewa 'yan kaɗan, 'yan kaɗan da ke zowa za su ci gaba da taimakawa don ci gaban addinin Musulunci da ci gaban wannan makaranta. Amma kamar yadda na ce, akwai buƙatar uwaye su fahimci cewa aikin ga da malamai ka yi, su Allah ya azama. Alherin Allah ne, Allah ya kawo wasu wayanda za su yi maimakon su. Da wannan akwai buƙatar su ba su cikakken goyon baya domin cin nasara. Muna ƙara godiya ga malamai, haka muna ƙara ba su hankuri da cewa su ci gaba da aikin da suke yi, Allah zai saka musu da alheri. Ina ƙara jaddada godiya ta ga duk wanda Allah ya ba dama ya samu halartar wannan. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya saka muku da alhairi, kuma shi sa albarka da alhairi ga yaran da sun ka saukar da Ƙur'ani, kuma ya sa musu tsoron Allah, domin nan gaba mu samu shugabanni waɗanda sun ka san Allah, waɗanda za su yi jagoranci domin ci gaban al'umma. Ina ƙara jaddada godiyarmu da yi muku maraba. Ina fatar Allah ya sa a yi wannan walima lafiya, a ƙare ta lafiya, kuma muna roƙon Allah shi arzita mu da ganin wa'yansu nan gaba da yardarsa. Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhaji Muhammad Lema kenan, shugaban kwamitin uwaye da ɗalibai na wannan makaranta. Muka ji abin da ya gabatar na jawabi maraba da marhabin ga ɗaukacin manyan baƙi da suka samu halattowa da uwayen yara masu ba da goyon baya, tare da tsokaci ga uwayen yara waɗanda ke ko oho. A tsakani da Allah, a inda muka kwana a garin Birnin Kebbi sanadiyar wa'azin ƙasa, yau da sahi bayan sallah asuba, nasihar da wani ɗan uwa ya yi a masallacin anguwa inda muka sauka a garin Birnin Kebbi zuwa wa'azin ƙasa, sai da aka kawo irin wannan matsala. Yadda a yau mutane suka rena makarantun Islamiyya, Ƙur'ani babu kamar shi. Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce wanda Allah ya baiwa Alƙur'ani ya ga wani da wata ni'ima fiye da shi, ya yi ma Allah butulci. To yaya za a yi uwaye, Allah ya ba ku ɗiya waɗanda suka san Alƙur'ani, suka san sauran darussa na addini, a ce ku kuma kun yi ko oho? Wannan bai kamata ba. Don haka akwai buƙatar uwaye a gyara. Sannan wani ɓangare na Alhaji Lema zai magana shine kuɗin makaranta. Wannan is a general problem. Sai ka ga yara ana kikikaka kuɗin makaranta, amma babu ɗan da za ka ji dalili a makarantar boko, in primary, in nursery, in secondary, private, irin dubban da ake biya. Alhaji Lema, ban sani ba nawa ake karɓa a wata nan? Eh? La haula wala quwwata illa billah. 300 duk wata, da Ƙur'ani, da tauhidi, da tajwidi, da fiqihu, da hadisi, duk abin da za a ilmantar da ɗalibi a wata 300. Amma akwai wanda ba su biya fa ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Allah ba mu ikon gyarawa. Allah ba mu ikon gyarawa. Amma yanzu da makarantar boko ce, part term nawa ɗaya ake biya, dubu nawa? Jama'a, mu gaya ma kanmu gaskiya. Allah ba mu ikon gyarawa. To insha Allah za mu je ga jawabi na gaba, shine jawabi daga bakin shugaban wannan makaranta, a ɗaya daga cikin malamanmu. Muna bibiye da karatuttuka da Malam Haruna Bawa Magaji yake yi. Yan uwa abokanan social media suna watsawa. Muna fata Allah albarkaci rayuwa. Na muna maraba da marhabin da Alhaji Aminu Muhammad Dan Malikin Mabera. Muna maraba da isowarsa. A yanzu za mu saurari jawabin shugaban makaranta Malam Haruna Bawa Magaji, shine kan layi na program da za mu ji jawabinsa insha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد أحد، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ƙara godiya ga Ubangiji Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu dama da haɗuwa da gamuwa a wannan wuri domin gabatar da wannan yaye ɗalibai 105 da muke gabatarwa a yau da izinin Allah. Wannan kuma ya faru na da taimakon Allah, ba ƙwazonmu ba ne, ba himma bana, illa taimakona daga Allah. Yan uwa, wannan makaranta kamar da duk makarantu suke ciki kuma tana da wannan matsaloli, sannan kuma muna namu gwargwadon abin da muke samu na nasara. Na farko, an asasa wannan makaranta 2000, wanda mun ka fara karatu a masallaci kamin mu dawo nan ga. Wannan yana daga cikin abin da zai cewa gwargwado a Sokoto da wuya a samu makarantar tafi mu ci nasara ga irin abin da Allah ya taimaka mata. Saboda a cikin shekara 22 da mun ka gabatar da karatu da fara wannan makaranta, mun yayewa 18. Babu shakka wannan babbar gagarumar nasara ta, domin wasu makarantun ne mai shekara 20 kaka iska cewa sun yayewa uku ko huɗu ko biyar. Da wuya a samu makarantar ta shekara 20 kuma ta yayewa ko 10. Babu shakka wannan nasara ta daga Allah da ya ba mu. Na biyu, mun yaye har ɗalibi 200, amma cikin kasawa tamu da kuma ta iyaye, musamman yara maza, kamar da bayani ya gabata, Galibi ko 40 ɗin gada ɗaya da suka sauka ba ɗalibai na ba, ba 'yan Sokoto na ba. Galibin su ɗalibanmu na da aka tahowa da su daga ƙauyuka. Idan an cire ɗalibanmu na ƙauyuka da akwai waɗanda ka zama nan, to in an cire su ba a samun ɗalibi 20 cikakki 'yan garin Sokoto. Don amma su ɗin nan na mata su 'yan gari na. Kaga karatu na ga ina hayo mata. Kuma wannan yana faruwa akwai laihi namu mu uyaye. Saboda da yaro ya kai shekara 14 zuwa 15 sai ga ya fanɗare wa makarantar islamiyya, ya sauka ko bai sauka ba? Kuma uwaye kuna kallo, kuna ji, kuna gani, amma kun ƙyale shi, sai ku ce to kai kai kai. Amma karatun boko ba dama, duk matakin da za ka ɗauka haka ɗanka ya ci sai ya kayi. Amma karatun Allah wanga da zai amfanin ka duniya da lahira, shi ka watsi da shi ya tare da babu tabbacin karatun boko zai amfanin ka. Kila ko da yake kai lokacin da zai fara aiki ba ka ko duniyar. Kila ma ya fara aiki ya ga gidanka ma ya yi mai wari, bai ya zama kusa gare ka, damuwa gare ka. In hina tare da kullum sai ka tunai, sai ya buɗi shi a can ka barka hima nisa inda baya kace unhwaninsa. Idan ya samu naira miliyan da wuya ya cire 100,000 ya baka, shi ɗauki kashi 9 ya baka kashi guda da wuya. Amma karatun Allah idan ya yi harafi duk aka ba shi lada 10, kai uba ne sai an baka lada 10. Ina kaga hasara? Amma iyaye ba ku kula da irin wannan amana da nauyi da Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya baku, wanda Allah yake ce muku, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiyo ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi ga kiwon da an ka bashi. Da ka ki da ka so, in ka kasa bayani ka ce baka san yadda ka kai ba, ai kai kai, to je inda Allah ya gaya mai kai kai. Shi Allah ba kai kai, in kai kai, in ba kai ba ba kai ba. Don haka iyaye, ina ƙara jan kunne gare mu baki ɗaya da mu ji tsoron Allah, mu bayar da nauyin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana. Na biyu, ina godiya ta musamman ga kwamitin uwayen yara ƙarƙashin ciyaman Alhaji Shehu Lema da sauran dukkan EXCO baki ɗaya da suka ba mu gudunmuwa da goyon baya na haɗuwa da taruwa da muke yi da su har Allah ya kai mu a wannan lokaci. Babu shakka taimakonsu da nasararsu da sa hannunsu ya ba mu dama ga irin wannan nasara da muka kai ga halinta yanzu. Wannan abun godiya na a kansu. Kuma ina godiya ga ɗaya daga cikin uwayen yara, Bello Tambuwal, wanda Bello Tambuwal da irin gudunmuwar da ya ba mu, kowane uba na ba da kwata abin da ya bayar, da ina tabbata ma makaranta ko ina take ba ta da matsala. Domin makar abin nan Bello Tambuwal shi kadai ya kawo mana Ƙur'ani 105. Wannan ya cancanta mu gode masa, Allah ya saka mai da alkhairi. Dukkan nauyin da mun ka ji a bikin gana yi ko bai yi, samun waɗannan Ƙur'ani sai ya ɗauke mana nauyi. Wannan ya kamata mu ƙara godiya ga Bello Tambuwal, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan shi kaɗai kawo mana waɗannan Ƙur'anai. Akwai uwayen yara suka taimaka, alhamdulillahi, da wasu ɗaiɗaikun iyaye mutane da suke bayar da gudunmuwa, mai taro mai sisi, 20,000, 10,000, 5,000. Akwai ma wanda yau ya tura 50,000 ta hannun Alhaji Tukur Hamma Ali. Duka Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya biya su da aljanna. Kamar yadda muka sani, wannan makaranta tsakani da Allah ba sai an faɗa ma ba akwai matsala. Kowa ya ga matsala ga hili. Babban matsala dai ga ta nan. Wannan gini ya yi shekara kusan 8, kuma an ta yi muna alƙawali kala-kala. Kwanuka gwamnati ta ce mana za ta taho ta diba, ba ta taho ba. Muna nan muna jiranta. Don haka wakilan gwamnati su faɗi, muna nan muna jiran su taho su gani. Kuma muna kira ga duk wanda Allah ya ba abin yi, mai iya yi da kuɗinsa ko ya taimaka da gwargwado, domin wannan gina wani bawan Allah ya yi mana sanadiyya ya samu 160 muka kawo shi yanzu shekara kusan 6 ko 7 da wannan aikin. Mun kai nan mun tsaya, kuma aiki kuɗi sun ƙare, kuma komai ya tsaya. Don haka duk wanda Allah ya ba dama da kammala mana wannan gini, muna buƙata kuma muna godiya, Allah ya bashi iko ya tohi mana wannan aiki, Allah ya saka mashi da alheri kowane na. Sannan muna kira ga uwaye, irin Goyon bayan da suke ba boko su ji tsoron Allah. Yanzu kalla, muna da ɗalibi 105 da suka sauka. A cikin ɗalibi 105 har yanzu babu ɗalibi 45 da sun ka biya kuɗin da aka magana na bikin sauka. Babu ɗalibi 45. Mallam kuma sun haka. Babu ɗalibi 105, 45 da suka biya kuɗinsu, kuma ko 45 ɗin ga akwai masu naƙasi ga 10. Amma in boko na, wallahi ko nawa an ka aza sai kun biya, ko nawa na sai kun biya. Muna nan kwamiti mun zauna, EXCO mun tattauna, a ƙarshe duk wanda bai biya ba, ba za mu ba shi satifiket ba da kayan shi, saboda ba rashi na kawai ba, wallahi akwai saunanci, ba wai rashi kawai na ba. Ina ta a ce yanzu muna da ɗalibi 80 sun biya, don 25 ba su biya ba suna bin ƙura taro. Amma a ce babu ɗalibi 45 da suka biya, wai kowa ya haƙe yana kallon ko ba ai bai ba su ba yi za a yi, lalle ko baka ba su ba yi za a yi, kuma gashi ana yi. Amma ha ba mu ba ɗanka abin da ya kamata a ba ɗan kowa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Sannan ku ji tsoron Allah, biyan kuɗin makaranta a ce ko yau duk makarantun nan ƙasar babban matsalar su biyan kuɗin makaranta. Ka iske wani ɗalibi wani da ya yi wata 2, in an yi sa'a biya wata guda, wancan ya wuce. Kuɗin makaranta fam ka saye ka cika, ka yi alkawali, ka yi sani cewa za ka biya kuɗin makaranta, ko ka biya ko kakka biya, sunan ka biya, don sai lahira ka biya mu. Kamar da na sha haɗi, wallahi kuɗin makaranta ba wanda mun kai mashi. A maraye daban, ai mun sha su marayu akwai wanda muka hima. Ko talaka wanda mun ka san da talauci na bai da, suna nan da yawa mun yahe musu. Amma dai kana da a yi ma sallar ka koma gidan ka ja kaji, mu ko ka bar mu ɗaya muna cewa wai ka ce ai kai da Allah da su yi kora kwana 2 sun bari, za mu bari kwana 2 kuma za a ci gaba da karatu, amma haƙƙi mu da ba mu yahe ba. Don haka uwaye ku ji tsoron Allah, ku biya mu haƙƙin mu da aka biya malaman aka ƴaƴanku. Sayan takarda kai na fom ka cika ka sa hannu kai yi alƙawali, kowa ya san me aka hannu da ka sa hannu alƙawali na kai. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsare nauyi da haƙoƙin da Allah ɗora muna a ɓangaren mazan da ɓangaren matan da uwaye da kuma mu malamai. Kuma muna godiya ta musamman ga dukkan malamanmu da suka ba mu goyon baya na wannan karance-karance ya kai ga nasara aka samu wannan dace. Allah ka sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan farfajiyar makarantar tamu mai albarka. Bayan haka muna ƙara tarban baƙinmu ba don komai ba sai don ba mu lokaci da suka yi suka zo sauraron wannan walima. Za mu shiga karatun Alƙur'ani wanda ɗalibai daga bakin ɗalibai wanda suka sauke Alƙur'ani mai girma. Na farko muna da Usman Yusuf Balarabe.
Ya kuka shirya abin ba group group ba ne?
A'a, ba group
Kowane guda guda? A lokaci. Gaskiya lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟ إنكم لتقولون قولا عظيما.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Masha Allah, barakallahu fiki. Ɗaliba kenan wacce ta sauke Alƙur'ani, muka saurari karatu daga bakinta, wacce ke wakiltar mata waɗanda suka sauke Alƙur'ani mai girma. A gurguje muna da activities guda uku waɗanda suka rage muna, za mu je ga karatun huɗuba. Wanda zai zo ya karanta mana huɗuba a yaren Larabci shine Umar Haruna Magaji. Yana nan?
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع آدم على سائر المخلوقات بالعلم والمعرفة، وجعل التعلم والتعليم من أفضل الصدقات، والصلاة والسلام على معلم الناس خير القائد الخلق إلى الحق محمد بن عبد الله سيد خلق الله على الطلاق. عباد الله، لقد مدح الله عز وجل العلم وأهله، وحث عباده على العلم وتزوده، وقال سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فهذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن مكانة العلم في الإسلام لا تدانيها مكانة. وقال جل ذكره: قل رب زدني علما. والذي يعنينا هو العلم الشرعي، والمراد به علم ما أنزل الله على رسوله من البينات والهدى، فالعلم الذي فيه الثناء والمدح هو على الوحي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذ حظ وافر. ومن المعلوم أن الذي ورثه الأنبياء إنما هو علم الله عز وجل وليس غيره. فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام ما ورثوا للناس على علم الصناعات وما يتعلق بها، علم ما أنزل الله على رسوله من البينات والهدى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنتم أعلم بشؤون دنياكم، لو كان هذا هو العلم الذي كان عليه السنة لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلم الناس به، لأن أكثر من يثنى عليه بعلم والعمل هو النبي صلى الله عليه وسلم. إذا فالعلم الشرعي الذي يكون فيه السنة، ولكن مع ذلك لا أنكر أن أكون من العلوم الأخرى فائدة. وقد ذكر كثيرا من أهل العلم أن تعلم الصناعات فرض كفاية، وكذلك لأن الناس لا بد لهم من أواني يطبخون بها ويشربون بها وغير ذلك من أمور ينتفعون بها. عباد الله، ومن أهم فضائل العلم ما يلي: أولا، إنه إرث الأنبياء، فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذ بعلم فقد أخذ بحظ وافر من إرث الأنبياء. فأنت الآن في قرن الخامس عشر، إذا كنت من أهل العلم تورث محمد صلى الله عليه وسلم، فهذا من أكبر الفضائل. ثانيا، أنه يبقى والمال يفني، فهذا أبو هريرة رضي الله عنه من فقراء الصحابة، حتى أنه يسقط من الجوع كالمغمى عليه. وأسألكم بالله، هل يجري لأبي هريرة أجرا من تفا بحديث؟ نعم، يجري كثيرا، فيكون لأبي هريرة أجرا من تفا بحديث. إذا العلم يبقى والمال يفني. فقد ثبت بالحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقضى عمله إلا من ثلاث: صدقة الجارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. ثالثا، أنه لا يصعب صاحبه في حراسته، لأن إذا رزقك الله علم فمهله في قلبه، لا يحتاج إلى صاحبه أو صناديقه أو مفاتيح أو غيرها. رابعا، أن الإنسان يتصل به إلى أن يكون من شهداء على الحق، والدليل قوله تعالى: شهد الله أن لا إله إلا الله والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. خامسا، أن أهل العلم هم أخوان صنف والأمور الذي أمر الله بطاعته في قوله: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم. سادسا، أن أهل العلم هم قائمون على أمر الله تعالى حتى تقوم الساعة. سابعا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم يرغب أحدا أن يغبط أحدا على شيء إلا على نعمتين، هما طالب العلم والعمل به، والتاجر الذي جعل ماله خدمة للإسلام. ثامنا، رغبة القلب على التقوى. تاسعا، أنه طريق الجنة. عاشرا، من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. حادي عشر، أن العلم نورا يستضيء به عبده. ثاني عشر، أن العلم نورا يهدي به الناس في الأمور الدنيا وفي الآخرة. ثالث عشر، أن الله يرفع أهل العلم في الأمور الدنيا وفي الآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Karatun huɗu ba kenan muka saurara a cikin harshen Larabci daga bakin Umar Haruna Magaji. Wadda za ta zo ta karanta mana fassarar karatun huɗu ba ita ce Habiba Aliyu Ahmad.
Allah daga sharrin shaiɗan jefaffe, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ɗaukaka Adamu akan saura halittu da ilimi da sani, ya sanya karatu da karantarwa mafificiyar sadaka. Tsira da aminci akan wanda ya sanar da mutane alkhairi, jagora halittu zuwa gaskiya, Muhammadu ɗan Abdullahi, shugaba halittun Allah baki ɗaya, alayensa da sahabbansa har ranar addini. Bayan haka, bayan Allah, hakikanin Allah mai girma da ɗaukaka ya yabi ilimi da masu shi, ya zaburar da bayinsa kan ilimi da su roƙi ƙaruwar ilimi. Allah mai tsarki da ɗaukaka yana cewa, Allah yana ɗaukaka masu imani daga cikin ku waɗanda ya ba ilimi darajoji. Wannan in yayi nuni akan wani abu, yana nuni ne akan matsayin ilimi a cikin musulunci, wanda ba wani abu da ya kusa da matsayinsa da wanda ambatansa ya ɗaukaka. Yana cewa, ka ce Allah ya ƙara mini ilimi. Wanda muke nufi a ciki shine ilimin shari'a. Abin nufi a nan ilimin da Allah ya saukar akan manzansa na hujjoji da shari'a, ilimin da adda yabo daga Allah, wato ilimin wahayi. Annabi mai tsira da amincin.
Allah yana cewa wanda Allah ke nufin alkhairi da shi yana sanar da shi addininsa. Mai tsira da aminci kuma ya ce, hakika annabawa ba su gadar da zinari ko dirhami abin sani ba, sun gadar da ilimi ne. Wanda ya riko da shi ya yi riko da babban rabo. Yana daga cikin abin da muka sani gadon annabawa shine ilimin sanin Allah da addininsa, ba wani bayan shi. Annabawa, tsirar Allah da aminci ya tabbata a gare su, ba su gadar da mutane ilimin sana'a ba da abin da ke ratayuwa da ita. Annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa, ku ne mafi sani ga lamarin duniyarku. Da ya kasance wannan ilimi shi ke da yabo a wajen Allah, da annabi ya kasance shi ne mafi sanin wannan ilimin. Abin nufi akai wanda annabi yake nufi shine ilimin shari'a wanda yake da yabo a wajen Allah. Sai dai wannan ba ina musu ga sauran ilimma suna da fa'ida. Hakika mafi yawan malamai sun ambata a wajen neman ilimin sana'a cewa farillar kifaya ne, wani yana isar ma wani. Babu makawa mutane suna da kayan amfani da suke rayuwa da su na dafa abinci da sha da sauran amfani na duniya. Ya ku uwaye, ku ji tsoron Allah, kuna ba da dukkan kula da ƙoƙarin ku wajen wannan ilimin duniyar da ya yi tasgaro. Dubban ɗalibai nawa suka ƙare jami'o'i da manyan makarantun ne ba su samu harkar yi ba, suka dawo 'yan maula ga waɗanda ba su yi shi ba. Amma ku yi watsi da karatun Alƙur'ani da ilimai na addini, ba ku biyan kuɗin makaranta da halartar mitin da ziyarar makaranta, ba ku damu ɗanku ya zo ko bai zo ba, wanda ba haka kuke yi a sashen ilimin zamani ba. Ya ku bayin Allah, daga cikin mafifitan ilimi abin da ke tafe, shi ilimi gadon annabawa ne. Annabawa ba su bar dinari ko dirhami ba, abin sani sun gadar da ilimi ne. Shi ilimi mai dawwama ne, baya karewa. Dukiya da mukamai na duniya masu karewa ne. Duba Abu Huraira, ba san da rana ke fitowa ta faɗi ba a ambace shi ba, ba san da za a ambatansa bai samu lada ba. Ilimi ke sadar da mutum ya kasance cikin waɗanda suka yi shaida kaɗaituwar Allah. Ma'abota ilimi ɗaya ne daga cikin kason shugabannin da Allah ya ce ayi wa ɗa'a. Ma'abota ilimi su ne masu tsayuwa da umarnin Allah. Hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kwaɗaitarwa ga hasadan wani, wato gibba, sai akan ilimi. Shine ke ɗaura zukata da tsoron Allah, shine hanyar zuwa aljanna. Wanda Allah ke nufin alkhairi da shi yana sanar da shi addininsa. Hakika ilimi haske ne ga bawa, hakika malami haske ne ga al'umma ke shiryuwa da shi duniyarsu da lahirarsu. Hakika Allah ya ɗaukakar da ma'abota ilimi duniyarsu da lahirarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. إخوة، نحن من خلال وليمة ختم القرآن الكريم اليوم من مدرسة شيخ الإسلام بن تيمية الإسلامية مبير سوكوتو، ونقدم لكم مجلس العلماء، ومن علماء بين يدينا هم الشيخ عبد الوهاب سامي يعقوب، والشيخ عمر عبد الله ربا، والشيخ الطاهر متقابل. الموضوعنا القرآن الكريم وواجبتنا نحو القرآن وغير ذلك. الشيخ الطاهر، نبدأ بك، ما هو فضل صاحب القرآن؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سهل لعباده المتقين إلى مرضاته سبيلا، وأوضح لهم طرق الهداية، وجعل إتباع رسول عليها دليلا، وأيدهم بروح منه لما رضوا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن إمام الشاطبي قال في فضل صاحب القرآن: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء وهبا متفاضلا، وخير جليس لا يمل حديثه، وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضته، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا، مجدا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والدك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوات الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفسها العلا. جزى الله بالخيرات النائمة لنا تقول القرآن عذابا وسلسلا، وهذا يكفي شرفا وكراما لأهل القرآن، وبالله التوفيق.
جزاكم الله خيرا الشيخ عبد الوهاب. الشيخ عبد الله ربا، هل واجبتنا نحو القرآن تلاوته فقط والاشتغال بحفظه ومراجعته فحسب؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، أنزله بعلمه وحكمته ورحمته، وجعله فرقانا بين الحق والباطل، والصلاة والسلام على من القائل صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، نعم، ومن هنا كان علينا النظر نظرة متكاملة لواجبتنا نحو القرآن العظيم، وهي 10 واجبا متكاملة. أولا، تلاوته وطول مكث معه.
نعم.
قال جل ذكره: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. ثانيا، تدبره.
نعم.
كتاب أنزلناه إليك مباركا ليدبروا آياته وليتذكروا أولو الألباب. ثالثا، تعلمه، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. رابعا، فهمه.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
نعم.
وقال: إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه. خامسا، حفظه. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. سادسا، التداوي به.
نعم.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
نعم.
فهو شفاء من أسقام البدنية والأسقام القلبية.
نعم.
سابعا، العمل بأوامره واجتناب نواهيه. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
نعم.
أي يتمسكون به علما وعملا.
نعم.
ثامنا، الدعوة إليه.
نعم.
أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يهدي به الناس.
نعم.
تاسعا، التحاكم إليه. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا فاحكم بينهم بما أنزل الله. عاشرا، الجهاد لتطبيقه وإقامته في كل الأرض.
نعم.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
نعم.
وهذه واجبات العشرة، لكن ما يدخل تحت قوله تعالى: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وحجر القرآن أنواع كما ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى، وهي حجر الإيمان به وسماعه والإصغاء إليه.
نعم.
حجر العمل به والوقوف عند حلاله وحرامه وإن قرأه وآمن به.
نعم.
حجر تحكيمه والتحاكم إليه في أصول الدين وفروعه.
نعم.
حجر تدبره وتفهمه ومعرفة ماذا أراد المتكلم به منه.
نعم.
حجر الاستشفاع والتداوي به في أمر القلوب وعدوائها.
نعم.
والله أعلم.
جزاكم الله خيرا الشيخ الطاهر. ما هو القرآن وأسمائه؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد ذكر العلماء تعريفات في القرآن، ولكن بإيجازهم هو كلام الله المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، متعبد بتلاوته، المنقول إلينا بالتواتر، المبدأ بسورة الفاتحة، المختم بسورة الناس.
نعم.
وقد سماه الله بأسماء كثيرات، منها القرآن، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الكتاب، لقد أنزلنا إليكم كتاب فيه ذكركم.
نعم.
الفرقان، تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
نعم.
الذكر، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. التنزيل، وإنه لتنزيل رب العالمين. وإلى غير ذلك مما ورد في القرآن الكريم، والله أعلم.
نعم، بارك الله لك طاهر. وهذا آخر هذا المجلس المبارك من مدرسة شيخ الإسلام بن تيمية الإسلامية. أيها المستمعون، جزاكم الله خيرا على صبركم وبذل أوقاتكم في استماع هذا اللقاء، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجازيكم بالخير على هذا الجهد الجليل وفك مسائل العلمية المناسبة للقرآن الكريم. إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ɗaukacin manyan bakin da ke a wannan wuri, uwayen yara da malamai, jama'a girma da arziki, ɓangaren 'yan uwa mata masu sauka, ɓangaren ɗalibai masu sauka da uwaye wanda suka zo fatan alkhairi da taya murna. Gwargwadon abin da ya sauka, mun ga yadda karatu ya gudana na ɗaliban wannan makaranta An karanta mana Alkur'ani, an karanta hadisai, an yi huɗuba da kuma abin da aka sauke mana a yanzu na ilmin muka wanda ke tattare da Alkur'ani mai girma. Allah albarkaci rayuwa. Tsakani da Allah ba ƙaramin alkhairi ba ne irin wannan taro. Ina tuna waccan walima algata mana shekaru 2 ne ko 3 da na wuce? Shekaru 2. Dama walima makaranta takan zo shekara 2 zuwa 3. To shekaru 2 da na wuce, na san mun yi fama da 'yan uwa mata, wuri ya cika. To ko yanzu don Allah ɓangare 'yan uwa mata, kun san inda duk mata suke sai yi haƙuri da su. To ko yanzu haƙuri za mu yi da ku. Don Allah mun dan akwai hili nan haka. Kun san bara har cewa muka yi a shiga wagga gina. Kun ga akwai inuwa cikin wannan gina. Don haka don Allah kada wuri ya cushe, a bamu haɗin kai. Ku ɗalibai 'yan makaranta masu 'yan kwamiti, a taimaka duk wadda ta zo ta shigo, akwai inuwa lahiyayya nan. Kun kuma lokacin sanyi ba wani zahi akwai ba. Wayanda ba su samu nan ba a shiga gina a hango ko a saurara abin da ke gudana. Don Allah kada wuri ya cushe, mun san ba ku gama zuwa ba. To Allah albarkaci rayuwa. Wayannan ɗalibai da suka sauke Alkur'ani, muna taya su murna da fatan alkhairi. Daidai sanda muke ƙara tabbatar da manyan bakinmu daga cikin wanda ke nan, a Alhaji Sahabi Isa Gada, former SSG, former ambassador, a Sarkin Gabas na Mabera Alhaji Bashir Sada, da wakilin Arabic Board Alhaji Dahiru Bello. Masha Allah, su Alhaji Dahiru Bello da Arabic Board suna nan suna ta hitowa da policies wanda za a ƙara inganta Islamiyya da sana'o'i da wasu al'amura na ci gaba. To Allah albarkaci rayuwa. Abinda muke da a gabanmu yanzu, muna da nasiha daga bakin Sheikh Umar Mai Damma Shagari, wanda kuma ke da wakilcin sakataren majalisar malamai na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya, wanda yake former limamin soja a barikin soja da ke nan Sokoto, kuma ga ya dokta, ga ya lecturer, kuma a yanzu shine limamin masallacin Juma'a a Rima Basin da ke nan Sokoto. Ina amfani da wannan dama in gayyato Dokta Abdullahi Yunusa, tsohon soja, a doctor by academic pursuance, liman kuma, sannan gaya sakatar majalisar malamai na Jama'atu Izalatul Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya. A yanzu yana wakiltar shiga majalisar malamai Sheikh Imam Umar Mai Damma Shagari, wanda kamar yadda na ambata shi malam yana garin Birnin Kebbi wa'azi na ƙasa da ke gudana. Duka jiya muna can tare har ƙarfe nawa na dare aka kai ana gudanar da wa'azi. Amma kamar yadda na faɗa, saboda wannan walima wa'azin ma zai ci gaba da safe, amma muka tattauna na baro na zo don shaida wannan walima. A kuma 'yan kwamitin walima a
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu girma manyan baƙi da aka gayyata gurin wannan taro, iyayen yara da suka halarci wannan taro, da kuma ɗalibai waɗanda suka sauka, da kuma sauran ɗalibai wanda ake sa ran su ma nan gaba za su yi sauka, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gaskiya wannan tsayuwa da ne a nan ba tsayuwa ce tawa ta kankin kaina ba, tsayuwa ce ta wakilci na shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Imam Umar Mai Dan Mashagari, wanda ranar Juma'a ya kira ni. Muna da niyyar tafiya Birnin Kebbi wajen wa'azi na ƙasa, sai ya ce min ni in tsaya a baya kada na tafi Birnin Kebbi. Na ce akar makallahu lafiya? Ya ce a'a, akwai inda za ka wakilce ni gurin wani taro. Na ce to alhamdulillahi, amantu kuma a ba'atu.
Wannan shine abin da aka sani. Don haka duk abin da zan faɗa a nan ba magana ta ce ba, magana ce ta Sheikh Umar Mai Dan Mashagari. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Bayan godiya da ya ce a yayi ma al'umman musulmi da aka gayyace shi wannan taro, yana mai matuƙar farin ciki da halarta wannan taro. Sannan ya yi burin a ce ya zo nan gurin tare da kansa, amma saboda wata larurar duk ta sha'anin addini, kuma yana ba jama'a haƙuri. Sannan ya umarci a ɗan ce wani abu komai ƙanƙantarsa, domin dama taro ne na walimar saukar karatun Alƙur'ani mai girma. Malamai sun yi bayani iri daban-daban game da muhimmancin karatun Alƙur'ani. Ko babu komai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin wani hadisi, yake cewa wanda duk ya karanta harfi guda ɗaya na Alƙur'ani, to Allah subhanahu wata'ala yana ba shi lada 10 akan harafi ɗaya. Har ma in ba a fahimta ba, manzon Allah sai da ya bada wani misali, ya ce la aqulu alif lam mim harfun, ba wai ina nufin in na ce alif lam mim harafi ba ne, a'a, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Idan aka ce alif lam mim, ana nufin alifun harafi ɗaya, lamun harafi ɗaya, mimun harafi ɗaya, harufa uku, lada 10 10 10, 30 kenan akan faɗin alif lam mim. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To mu duba mu gani, ka ɗauki bismillah, ka ce bismillahir rahmanir rahim. In ka duba da ba'un da sinun da mimun, alifun lamun ra'un ha'un mimun nunun, alifun lamun ra'un ha'un ya'un mimun, harufa 19 ne a cikin bismillahir rahmanir rahim. To kana faɗin wannan kamar yadda na faɗa, ko da baka faɗa ba karka damu, ni dai na faɗa bismillahir rahmanir rahim. Na ga wasu ma sun bi ni. To idan ka faɗi wannan, manzon Allah ya ce Allah zai rubuta maka lada 10 10 10 10 sau 19. Babu wani littafi a duniya wanda yake da wannan darajar irin ta Alƙur'ani. Yau sai aka wayi gari ga 'ya'yanmu wajen 105, Allah ya ƙaddari sun sauke Alƙur'ani. Wallahi idan iyayensu suna nan, kamata ya su yi murnar da ba su taɓa yin irinta ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Wani malami ya yi magana, ban sani ba ko Malam Abdulrahman ne ko Malam Haruna, cewa ina ganin Malam Hussaini ne, ya ce idan karatun boko ne, kar mu damu, karatun boko mun sani na gyaran duniya ne, an gane? Kuma karatun boko in muka karance shi kuma ya yi kyau, to shi ma muna iya gyara lahirar mu da shi. Ka koyi karatun asibiti, ka koyi karatun lauya, ka koyi karatun lissafi, ka koyi karatun sciences, sai ka rinka sarrafa su wajen taimaka ma addinin musulunci. Malam, ka samu wata garaɓasa. To amma mu sani cewa fa idan kana karatun sciences ko geography ko biology ko chemistry ko physics kana yi, babu lecturer da zai zauna a gurin ya ce maka ga wani bature ya ce ka kyautata ma iyayenka. Babu wani mathematician da zai ce to zauna, wannan darasin na yadda za ka yi ladabi ga iyayenka ne. Babu, sai dai a gyara maka duniyar ta yi kyau tsaf tsaf tsaf. To amma karatun Alƙur'ani, karatun addini shi zai shiryar da kai ga hanya madaidaiciya. Iyaye su sani cewa wannan karatun na addini shine ci gaba gare su, shine mutunci gare su, shine ci gaba gare su da kuma al'umma baki ɗaya. Don haka tilas ne ga iyaye su ɗauki wannan karatu mai matuƙar muhimmanci. Cikin karatun Alƙur'ani, cikin karatun hadisin manzon Allah, ana cikin yi zaka dace ga wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kyautata ma iyaye, a kyautata ma makwabta, a kyautata ma yayye. Kana cikin gaba kaɗan zaka karanta wata aya, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Duk cikin wannan shine zai sa iyaye su samu wata daraja ta musamman a karatun addini. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Don haka malami ce don Allah a yi ƙoƙari a ja kunnen iyaye su dage matuƙa wajen sanya 'ya'yansu wajen karatun Alƙur'ani mai girma. Ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani ɗa da ya haddace Alƙur'ani, Allah zai sa a sanya mishi wani kambi na zinari a kansa ranar alkiyama a gaban kowa, Allah ya ɗaukaka shi. Sannan manzon Allah ya ce za a ba da umarni cewa iyayensa da danginsa Allah ya gafarta musu a sanadiyar wannan yaro guda ɗaya da ya haddace Alƙur'ani. Malam, duk Rayuwar da za mu yi nan a dai yi ta ne kawai yau da gobe, yau da gobe kwatsam. Yanzu kafin na zo nan, kafin na zo gurin wannan taron, sai da na halarci jana'izar wani bawan Allah da ya rasu a nan Dambuwa. Daga gurin jana'iza na wuto nan direct. Sallaman Dambuwa ake ce mashi, in ma wani bai sani ba to ya sani. Ba mu sani ba, muna iya tashi daga nan gurin washe gari a ce babu ɗaya daga cikinmu, musamman ma ni, ana iya cewa babu ni. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu dage don Allah. Sannan abu na gaba, malam ya ce a kira ga iyayen yara, duk da haka su ma su dage. Malamai sun yi ta ƙorafi akan rashin biyan kuɗin makaranta. Nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin? Idan duk sati za ka tara ₦100 ka ajiye, wani satin ka tara 100 ka ajiye, wani satin ma ka tara 100, cikin sati 3 kafin watan ya ƙare ka riga ka cire kuɗin makarantar ka ajiye. Amma sai a ƙi biya. Idan da na boko ne kuma sai a dage a ce dole sai an yi, ba haka ba za a koro yaran. Amma na islamiyya babu damuwa, duk mun yi shiga irin wannan yanayin. Za a ce kai ku ƙyale da Allah, in an dan kora bayan kwana 2 magana ta wuce sai ku koma. To kana cutar kanka ne, kuma kana koya ma 'ya'yanka ha'inci. Wanda ka yi gaskiya, in baka da halin biya taho makaranta ka roƙi iyayen. In malaman suka gane sai su ce to an yafe maka, ko kuma a ce an bi ka bashi, lokacin duk da ka samu sai ka biya. Allah ya samu dace. Bayan haka ana kira ga masu hannu da shuni. Na tabbatar da kowa daga cikinmu idan ya kalli gefen nan ga gini nan, malam ya sha zuwa nan gurin ya gani, shi sai ce in an zo don Allah a yi wannan maganar. Shin a Sokoto daular Usmaniya inda aka san muhimmancin Alƙur'ani, Alƙur'ani ya kafa Sokoto, a ce an bar wannan wajen shekara nawa ba a samu wani bawan Allah guda ɗaya da zai gina wannan ba. Tsakanin shekarar da aka fara wannan ginin zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san manya-manyan gidajen da aka gina na zama. Amma gurin karatu da koyon addini gashi nan har yanzu. Mala ya ce to don Allah a yi roƙo ga al'umman musulmi, musamman masu hannu da shuni, don Allah a kula da wannan guri. A yi ƙoƙari a samu wani bawan Allah ko wasu bayan Allah su haɗa ƙarfe da ƙarfi guri guda a gina wannan domin a samu ci gaba wajen karatun addini. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Bayan haka mala ya ce don Allah a yi kira ga ainihin gwamnati, ita ma gwamnati ta shigo ciki. Ban sani ba Arabic and Islamic Education Board ko suna taimaka ma malaman makarantar nan. Idan har suna taimaka musu to insha Allahu gwamnati ta shigo kenan. Idan kuma malaman ba a ɗaukar nauyinsu to muna roƙo ga Arabic and Islamic Education Board don Allah malaman da ke karantarwa a makarantar nan a sanya sunayensu cikin jadawalin waɗanda za a rinka taimakawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Iyaye, akwai wata kissa ta Khalifa Haruna Rashid, yana daga cikin magabata can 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 baya waɗanda suka san darajar ilimi. Mai mulki ne kuma mai dukiya ne kuma masanin ilimin addini da tarbiyya. Wata rana sai ya ce ma ɗansa ya je gurin malami wani cewa ya turo shi domin ya yi karatu. Sai ya tashi da kansa ya ce kai bari ma mu tafi tare don girmama ilimi. Basarake mai mulki ya bar gidan mulkinsa ya tafi har makaranta, ya je gurin malamin ya roƙe shi ya ce ga ɗana nan na turo shi gare ka, ka koya mai ilimi don Allah kuma ka koya mai tarbiyya. An ji maganar ilimi da kuma tarbiyya. Saboda haka shi ke ce to Allah ya bani ikon riƙewa. Ya ce kuma ba zai zauna gidana ba, nan zai zauna tare da kai ya yi ta koyo har sai na gamsu da cewa ya samu tarbiyya. Saboda haka ya ci gaba da zama. An samu lokaci mai tsawo sai dai sarkin ya zo ya yi gaisuwa ya taimaka musu ya koma. Wata rana sai ce bari ya yi rangadi ya zo ya duba shin ilimin nan da tarbiyyar da aka ce ɗansa ya samu ya samu. Ko da ya shigo, babban mai mulki basarake sai ya tarar da malamin yana zaune, ga yarima ɗan sarkin da aka koyo ya koyi aka aiko ya koyi karatu, ya riƙe buta yana zuba ma malam ruwa, malam yana yin alwala. Yana zuwa sai ya gani ya ce haba malam, ya ce na ce na turo shi ne don a koya mai ilimi kuma da tarbiyya. Me kake tunani? Kila kamar bai ji daɗi ba? A to ƙarshen magana ita za ta nuna malam ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba. Ya ce na turo shi ne a koya mai ilimi kuma a koya mashi tarbiyya.
Ai ka'ida bai kamata a ce ya riƙe buta ba kai kana yin alwala da kanka malam. Kamata ya riƙe buta da hannu ɗaya, ya rinka yi maka alwala da hannu ɗaya. Wannan shine ingantacciyar tarbiyyar, ba kai za ka yi alwala da kanka ba malam. Allahu akbar. To amma yanzu mu iyaye wani lokacin ma an ka zo ka tarar da za a ɗan yi ma ɗanka wani ladabi, sai ka fara tunanin kamar wai ana nema a kaskantar maka da ɗa. Ba shi ba ne. Wanda duk ya girmama ilimi, ya girmama ma'abota ilimi, zai samu garaɓasar ilimi, kuma zai amfana da wannan ilimin rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira. Ba zan ja dogon magana ba. Wani hadisi na manzo Allah da yake cewa man arada duniya fa alaihi bil ilm wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilm. Yace wanda duk yake son ya samu duniya tsagoranta ya ji daɗi, to ya je ya yi ilimi. Wanda kuma ba duniya ce ta dame shi ba, lahira ce ta dame shi, shi ma ya je ya ilimi. Sai ya hada ya ce wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi. Wanda kuma yake son su gabaki ɗaya su biyun, ya samu duniyar ya ji daɗi, ya kuma je lahirar ya ji daɗi, fa alaihi bil ilmi, ya je ya ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Saboda haka jama'a muna jan hankali su ma ɗalibai, ya zama wannan shine mataki na farko. Kada ku yi tunanin wai dan mun sauke Alkur'ani shikenan yanzu mu mun gama an ajiye magana ka. A'a, wannan shine dan ba. Idan za a yi bismillah da me ake farawa? Ba'un. To wannan saukar da kuka yi ita ce ba'un a cikin sha'anin ilimin addini. Yanzu aka fara. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan ɗalibai. Mu kuma iyaye da muke ta ƙoƙari, Allah mu kuma ya ba mu abin da za mu kula da su baki ɗaya. Shugabanni masu taimakawa kuma Allah ya taimake su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am. Wa alaikumus salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Dr. Abdullahi Yunusa kenan, sakataren majalisar malamai na Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna reshen jihar Sokoto, tsohon liman a barikin soja, kuma zaman shi yana aikin soja a nan, ya yi karatu a university har ya kai dokta, kuma ya yi ritaya, ya samu aikin lecturer a COE. Sannan kuma a yanzu shine babban limami masallacin Juma'a da ke cikin Rima Basin a nan Sokoto. Allah albarkaci rayuwa. Mun ji kiraye-kirayen da ya yi da fadakawar da ya yi da nasiha da ya yi, a musamman yi ma addini hidima da dukiya. Kun gani ga wata hikima nan muna ji, da ka ji wani kyar a wayarka, wato shi ake ce ma alert. To alert fa wani alkhairi ne ya shigo. To mutum tun yana duniya zuwa lahirarsa, to ka yi ƙoƙari ka shirya makabarinka da za ka riƙa jin alert kyar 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 kana kabari. Shine irin yin wa'annan ayyuka na addinin Musulunci. Wanda duk irin wa'annan ayyuka, to yana raye ko a kabari zai riƙa jin alert kyar kyar. An yi karatun Ƙur'ani, an koyar da Ƙur'ani, an san Alƙur'ani a irin wannan wuri. Tun waccan walima da muka zo, wannan gina tana na yadda take, ga mu mun sake dawowa. Allahu akbar. Magana ga da kuka ji a ce masa malamai yana a Birnin Kebbi. Jiya muna Birnin Kebbi in ka hidima wa'azi, sai wata mota ta biyo wadda za a ce Hilux. Yanzu ku dibi dukiya, mota Hilux za a cika da tima-tima lasfikoki irin wa'yanga, a sa janareta. Ba abin da aiki wannan mota sai sauti na waƙar ɗan takara. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ba abin da wannan mota, motar nan ta kai miliyan nawa. Wannan kayan sauti da janareta da tima-tima lasfikoki sun kai dubu ɗari nawa. Wai ba wannan mota babu wani abin da aikinta illa sauti na waƙar ɗan takara. Kuna ganin gari ya cika da manyan alluna. Wai kun san irin wannan hoto da kun san dubu ɗari nawa ake yin shi? Allahu akbar. Ga wannan gina tana buƙatar a yi mata. Allah ya ba da iko. Dama an ce yi ma Allah sai an yi ma Allah sai an, to Allah ya ba da ikon daurewa. Don haka ya ku yan uwa, daidai wannan gaba, daidai wannan gaba, rana ita yau ina ɗaya daga cikin ga irin wannan aiki na gabatarwa, ɗaya daga cikin manyan makarantunmu a garin Zuru gida. Mun zo irin wannan gaba muka ce gidauniya.
Ba mu sa kowa chief launcher ba. Kawai yadda kuka ji Malam Haruna Bawa Magaji ya yi jawabi, haka shi ma shugaban makaranta ya yi jawabi, ya faɗi matsaloli. To da haka.
Waɗannan mutane su yi jawabi, an sa wanda za su ba da kyaututtuka daban.
Na'am. To daga wannan jawabi, in gaya muku nan take, ina ganin dai mutum ɗaya ya ba da buhun siminti 250. Ton nawa kenan? Buhun siminti 250 wani bawan Allah ya bayar. Wani ya ba da buhun siminti 100, wani ya ba da blocks 500, wani ya ba da miliyan 1. Masu 500,000 500. Ha, ina Alhaji Lema? Zuru ba wasa ba ne fa. Zuru, Zuru nake ba da labari ba nan ba. Don haka muna fata mu samu irin wannan. Wa fi zalika falyatana, wa fi zalika falyatana, wa fi zalika falyatana. Allah ya ba da iko ma addini hidima. Don haka yanzu muna da wayanda za mu gayyato su toha tubaruki da fata alkhairi ga wannan walima ta wannan ɗalibai. Amma kuma ina da wani usulubi wanda za mu gayyato za su zo su yi jawabi na fata alkhairi. Amma jawabin nan zan so ya zamo jawabi da jawabi. Kun dai gane ai? Jawabi da jawabi. Wannan jawabi akwai madda, wanga kuma babu madda. Kun gane ai ko? Jawabi da jawabi. An gane ko? A'a, wannan gaban Larabci ni shiga. Larabci ne ni shiga. To don haka cikin wa'an
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban kwamiti na malamai da uwayen yara, shugaban makaranta, mai girma sarkin gabas, da sauran muhimman mutane suka haɗu a nan, maza da mata, yara 'yan makaranta, assalamu alaikum. Hausawa sukan ce in ta bi daga-daga, na ƙure zai sha kashi. Shi Hussein ya sani, ka kuma sani cewa ni ban faye magana ba. Ko da muka yi leburanci a gidan rediyo, inda kai hake ɗan jarida, ni kuma injiniya ne. To alhamdulillahi, mutane sun yi jawabi, jawabi kuma mai ratsa rai daga shugaban uwaye da malamai, shugaban makaranta, ta hadda jawabi da wata yarinya ta yi nan. Gaskiya duk jawabin nan abin saurara ne. Na farko, ko da ke ni makwabci nake na wannan makaranta, amma Allah ya bani ikon halartar irin wannan taro ba daga hikimar da ke ga yara a makarantar nan. Gaskiya, Malam Haruna da sauran malamai da suka goya mashi baya, gaskiya suna ƙoƙari. Kuma ina taya wannan yara guda 100 da ko goma ne, wanda suka 105 wanda suka sauka. Kuma ina fatan cewa wannan zai zaƙulo sauran yara ɗalibai, a ce ƙila baɗi ƙila sun kai 200, tunda an ce bara ga yadda abin yake, bana kuma sai ɗan ragu kaɗan, ko ga mata ne ko ga maza, amma dai wata ba. Gaskiya yara suna da hikima ƙwarai. Mun saurari irin presentations nasu wanda yake sun nuna ƙwarewa ƙwarai da gaske. Don haka malamai, ina taya ku murna da kuka hidda irin wannan ɗalibai. To da ƙarshe, Da yake an bani minti 3 kuma na ji daɗi da dama minti 1 kace Alhaji Hussein, don ka san ban son magana. Ko da muka yi lebaranci, kai kana ɗan jarida, kuma Allah ya sa ya ƙware ga aikin jarida, don gashi ya yi ritaya, amma har yanzu ɗazu ya ga mana cewa yana da invitation, invitation, invitation ba iyaka. Duk inda za ga biki irin alheri wannan, za a ga Hussein ya yi. To ƙarshe ina godiya da a kira ni, sannan ni kuma sa ɗan haƙuri zan ba da 50,000. Hausa suka ce a bari ya wuce. Yau wato don haka a biyo ni gida a zuwa ansa. Na gode ƙwarai da gaske.
Allahu Akbar. His Excellency Alhaji Sahabi Isa Gada, one-time ambassador of the Federal Republic of Nigeria to one of the countries in the world, former SSG, former permanent secretary, former GM, ya gabatar da fatan alkhairi da taya murna ga malaman wannan makaranta da suka ilmantar da wa'annan ɗalibai da su ɗalibai wa'anda suka samu wannan karatu. Sannan ƙarshe ya ba da gudunmuwar kuɗi naira 50,000 ga makaranta. Ba ku yi kabara ba. Allah albarkaci rayuwa. His Excellency Ambassador Sabi Isa Gada ya ba da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka da alkhairi. Daga ina zan fara?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manyan-manyan baki, uwayen yara, malamai, musamman malami mai kula da wannan makaranta, ɗalibai waɗanda Allah ya albarkata da sauke Alƙur'ani da kuma har da jama'a maza da mata, assalamu alaikum. A alhaƙiƙa ne zan ƙara yi Allah godiya bisa ga samun wannan makaranta cikin wannan yanki nawa. Wannan shi ya nuna Malam Haruna mutum ne wanda a daidai mu ƙara riƙewa, mu hana mai komawa Birnin Kebbi. Alhaƙiƙa ya taimaka ƙwarai da gaske. Na ga Abdullahi na ɗaga hannu, ba mu bari shi koma Malam Abdullahi. Allah so Ubangiji Allah shi saka mai da alheri. Malaman makaranta su ma ina roƙo Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin alheri. Ina son duk kiraye-kirayen da malamai sun ka yi, nema in ƙara jaddadar da wannan kiraye-kiraye ga uwayen yara. Alhaƙiƙa abin kunya ne a ce an waye gari malamai na koya ma ɗanka Alƙur'ani wanda Allah shi ya azama ka yi, amma wasu suka ɗoke ma nauyi, a ce naira 300 ka kasa biya ga wata. Wallahi dai abin kunya na, Allah ya sani. Saboda haka uwayen yara, don Allah a mai da hankali. Ai kamata ya a ce ka biya mai ɗanka kuma ka ƙara ma makaranta wani abu domin a samu ci gaba ga makaranta. Wannan shine ma ɓangaren iyayen yara. Sai ɓangaren al'umma waɗanda a daidai su taimaka. Alhaƙiƙa wannan makaranta lokacin da an ka asasa ta na sani, kuma wayanda annan sun sani, muna cikin 'yan kwamiti waɗanda mun kai ta yawo helter skelter har Allah ya ƙaddare gwamnati ta shigo ta yi bakin nata ƙoƙari na ganin samun wannan hili da kuma wasu ayyuka waɗanda mai martaba Sarkin Musulmi shi ma ya sa hannu ne da kyautata ta al'umma an ka samu nan structures da a cikin wannan makaranta. To ya kamata a ce mu ma mun shigo ciki mun yi namu personal tamu gudunmawa domin a samu ci gaba da wannan aiki na alheri. Saboda haka ba cika ku zan yi da dogon surutu ba, ina da yi ma Allah godiya, kuma ina wa malamai da iyayen yara waɗanda sun ka kula da kuma waɗannan manyan baƙi da Allah ya albarkace mu da su, waɗanda su ma sun ka ba da nasu gudunmawa. Kuma insha Allahu ɓangare na nima in Allah yadda zan taimaka da bakin abin da Allah hore min na bulo kwara 100 in Allah yadda don a ci gaba da wannan aiki na alheri. Allah shi taimaka. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
A sarkin Alhaji Bashir Sada kenan, sarkin gabas na Mabera, bayan fatan alkhairi da taya murna da jinjina ga malaman da suka ilmantar da wayannan ɗalibai, shi ma ya gabce in shi.
Nabi karim, amma ba jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A na miƙe tsaye ne nan domin in wakilci executive secretary na Arbi'a Islamic Education Board, wato Dr. Umar Aliyu Umar Aliyu Dandin Mahe, wanda yake ire-iren waɗannan bukukuwa na addini a sai suka zo zai yawa, kowa aka ba shi damar cewa a tura shi makarantu ne domin a wakilce shi. Ya so ƙwarai da gaske halartar wannan walima saboda muhimmancin ta da muhimmancin wannan makaranta. Tana cikin ɗaya daga cikin makarantun da suka yi rijista da wannan hukuma tamu. Saboda waɗannan abubuwa bai samu halarta ba, yana ba da haƙuri game da wannan. Sai fatan alheri da ya ce a yi, yana kuma godiya ƙwarai da gaske game da musamman malaman waɗannan makarantun ne da kwamitin uwayen yara, saboda wannan takalihi ne wanda yake ƙarƙashin wannan hukuma tamu aka samu wasu a bayan Allah suka ɗauke. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Sai abin da ya shahi a irin gudunmuwa da ita wannan hukuma ke basuwa, sanin kowa ne, akalla ba a ƙasar ba akwai makaranta tsakanin makaranta ta islamiyya da ta allo sama ga 1000 wadda take kowane wata tana ba su allowance. Akwai makaranta mai malami ɗaya, wata malami biyu, wata malami har biyar, ya danganta daga irin a wannan makarantar. Sa'annan akwai makarantu ne waɗanda kuma su tana ba waɗannan malamai albashi, sai ta bashe su matsayin on loan a kan wannan aiki na karantarwa don dai a samu ci gaba. A wannan daidai wannan lokacin, hukumar jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Aminu a Waziri Tambuwal, hakika an hito da shiraro a ƙarƙashin wannan dokta na wannan executive secretary. Makarantun mu na allo da na islamiyya ana nan ana shirye-shirye, kuma shiri ya yi nisa ƙwarai da gaske. Za a hito da shirarwa waɗanda za a shiga lungu da saƙo domin ingantawa da kuma tabbatar da ci gaban makarantun mu na allo da na islamiyya. Akwai ɗaiɗaiku daga cikin ƙungiyoyi na sa-kai, akwai abin da ya shahi irin hukumomi na waje, akwai kuma hukumomi musamman ita jihar Sokoto, akwai haccan federal. Kowa ya shigo da fatan zai ba da nashi gudunmuwa domin haɓakawa da kuma ci gaban waɗannan makarantun ne namu na allo da kuma na islamiyya. Musamman yanzu an hito da wasu sashe na abin da ya shahi wato sanya makarantun nan na allo a sako musu wato karatu na zamani da abin da ya shahi sana'a da kuma inganta su na yanayin da suke ciki da kuma almajiranmu. Wannan shiri tuni ya riga ya tafi, ya yi nisa. Sanin kowa ne yanzu haka ana cikin wato hidda wasu makarantu ne da yake abin ya yi yawa, kuma an ce hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki. An hito da shirarruwa na koyar da sana'o'i ga waɗanga makarantu ne namu, wanda yake makarantun nan hakika yanzu haka suna nan. An samu wasu bayan Allah daga cikin waɗannan ƙungiyoyi sun hito da shirarruwa musamman na gini, abin da ya sha abin da ake ce masanta ta koyon sana'o'i. Kuma tuni waɗannan makarantun nan, musamman waɗanda adda almajirai a cikinsu, to a tuni.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu girma manyan baƙi, manyan malaman wannan makaranta, ɗalibai, 'yan uwana, assalamu alaikum. Kamar wanda mai gabatarsuwa ya ce, ba shakka na so in yi challenging makaranta bata aika ma uwayen ƙasa guda uku a cikin waga ƙaramar hukuma ba. Sai da cewa ya kira ni ina wani wuri, ya ce ga abin da aka yi, Allah in zo in wakilce shi. To zan yi magana akan abubuwa guda uku. Na farko, zan yi kira ga mallamai, to Allah su ƙara sanya hankuri da mu uwayen yare da kuma yaranmu. Na biyu, zan yi kira ga mu kanmu uwayen yara da mu yi tsaye ga turu Yaranmu mu dage kuma da taimaka mu makaranta. Da wannan ina taya ɗalibanmu da suka samu nasarori na kammala karatu ake musu wannan taro murna, da fatan Allah ya sa ma wannan karatu albarka, ya kuma sa ma sauran rayuwarsu albarka. Daga ƙarshe, shugaban ƙaramar hukuma ya kira ni cewa ya ba da gudunmawar ₦50,000, da fatan za a yi haƙuri. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allahu, barakallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhaji Umar S. Dutse kenan, uban ƙasar Sokoto ta South ta Kudu, a ya wakilci chairman tare da ambata gudunmuwar kuɗi ₦50,000, wanda ranka ya daɗe ta hannunka muke sa ran kuɗin nan su hito. Inda aka hau icce tana ake sauka. Insha Allahu. Kuma ya taya ɗalibai murna, ya yabo da jinjina ga malamai. To Allah albarkaci rayuwa. A ɗaukacin manyan bakin da ke a wannan wuri, ina son sanar da ku cewa mun ji matsalolin makaranta, ga mu a harabar makaranta. Makaranta na buƙatar tallafi, in siminti, in rodi, in kuɗi, in kayan aiki, in littafai, in kujeru, in insha Allahu. Don haka daidai wannan gaba, don Allah ƙofa a buɗe take, ƙofa a buɗe take. Ba mu ce za mu kirawa ne zo ya tsaya ya ambata ba. Idan wakilci, idan kanka ga aiki na sadakatin jariya, in 10,000, in 50,000, in 100,000, Allahu akbar, in miliyan. Yanzu gashi a nan, ina 'yan siyasanmu wa'anda ga nan a raba masu suka, a raba keken napep, a raba motoci, a raba atamfa, a raba sabulai, a raba kayan sauti, a yi billboard, a yi signboard, a yi poster, a yi key holder. Wanga da zamanin lokacin zaɓe ya wuce, wa'annan sun wuce. Me yasa mutum ba zai sadaka jariya, raye da mace, ya alkhairantu da abin da kenan? Don haka mun bar wannan ƙofa a buɗe, wanda duk zai kira mu muna iya zuwa mu ji abin da zai bayar. In ya ce muna gashi, mu jefa asusun makaranta. In alkawali ya yi, Allah ba shi ikon cikawa. Don haka muna gayyata ga manyan baƙi da ɗaukacin jama'a da ke wannan wuri, kira cewa gidauniya ta wannan makaranta a buɗe take ga asusun bunƙasa makaranta. A'a, ai to masha Allah. Sabeni ya ƙara mata da wani canji. Allah albarkaci rayuwa. Ɗaliba Asma'u Attahir. Ɗaliba Asma'u Attahir. Wayannan ɗalibai mata su ne hafizan Alƙur'ani, sun koya, sun iya, sun haddace Ƙur'ani ras. Kada wanda ya aure ku bai san Ƙur'ani ba. Ku tambaye shi ya sauka. In bai sauka ba, ku kun sauka har kun haddace. Ya koma makaranta. Su a waiwayo can. To masha Allah. Sai kuma
Suhaib Abdulmumin Sawwa.
Ɗaliba Suhaib Abdulmumin Sawwa. A o ɗalibi ne? Suhaib Abdulmumin Sawwa. Ɗalibi Suhaib, masha Allah, ga nan Sabeni ya ƙara ma da canji. Insha Allah.
Nusaiba Abdullahi Hassan.
Ɗalibi?
Ɗaliba Nusaiba, Nusaiba.
Ɗalibi Nusaiba Abdul Ɗaliba Nusaiba Abdullahi Hassan.
Ɗaliba Nusaiba, Nusaiba.
Ɗaliba Nusaiba tana ki iya girki, ki iya ɗatu da ɗan wake da alale. To aya, to madalli. Ni ma in hito cikin hoto.
Abdulbasir Ibrahim.
Abdulbasir Ibrahim Yabo. Ɗalibi Abdulbasir Ibrahim Yabo, ina hulla? Bismillah. Ina hulla? A bashi hulla. A zaga kai, ya zaka karɓi kyauta ba hulla? To masha Allah. Masha Allah. A yi ta tilawa kajiya ko? A yi ƙoƙari yanzu a shiga hadda. Ɗalibi wa?
Fa'iza Ahmad Jelani.
Ɗalibi Fa'iza Ahmad Jelani. Wai, ɗaliba. Ɗaliba Fa'iza Ahmad Jelani, ke ce ko?
Fa'iza Ahmad.
Masha Allahu, madalla da iya karatun Qur'ani. Ai ƙoƙari a iya girki ɗatu na zogale da rogo da kuli. A iya. Sai wa ɗalibi Ɗalibi Aliyu Umar.
Aliyu Lawal. Lawal, Lawal.
Ɗalibi Aliyu Lawal. Ɗalibi Aliyu Lawal. Yana ina?
Wani ya zo ya ansa mai.
A ga yanan ai. Wayannan ɗalibai su 41. Ɗalibai maza 41, mata sun kwashi kaso mafi yawa su 80.
Abdulrahman Hussaini.
Ɗalibi Abdulrahman Hussaini. Ɗalibi Abdulrahman Hussaini. Da Bakara da Ahzab da Yasin da Waqi'a. To a wakila bikan mun gode ƙwarai. Yanzu mutum na gaba shine a reps, wakilin shugaban malamai Dr. Abdullahi Yunusa.
Kafin sannan kai za ka wannan ga akwai wani bawan Allah, Alhaji Murtala bawan Allah. Alhaji Murtala bawan Allah ya ba da bulok 500,000.
Masha Allah. Makaranta ta samu gudunmuwa kamar haka daga Alhaji Murtala bawan Allah.
Bulok 500.
Ya ba da gudunmuwa blocks ci gaba da wannan gina blocks 500. Ba ku yi kabara ba. Shi kuma wakilin Alhaji Murtala bawan Allah da ya zo, Alhaji Shehu Alasan Director Lands, shi kuma ya ba da gudunmuwa kuɗi naira 200,000. Da ni da su Allah ya saka mana da alheri. Insha Allah. A to je ga lema, je ka ga lema. Ku kalli can. Na'am.
Musa Muhammad.
Ɗalibi Musa Muhammad. Ɗalibi Musa Muhammad. Ɗalibai 40, mata 81. Ɗalibai 41, mata 84. Kai mata ma dalla da ku. Sai dai Allah sa ku ɗore.
Habiba Aliyu Ahmad.
Ɗaliba Habiba Aliyu Ahmad.
Aliyu Ahmad.
Ɗaliba Habibu Aliyu Ahmad. Kai, kada a ruhe masu saukan nan wa. A ja baya, wanda bai sauka ba ya ja baya, ya bari sai ya sauka. Wanda bata sauka ba ta ja baya, ta bari sai ta sauka.
Hadiza Bello Tambuwal.
Ɗaliba Hadiza Bello Tambuwal. Ɗaliba Hadiza Bello Tambuwal. Khadija. A yi ƙoƙari a iya girki, kin ji a Khadija. A iya ɗatun garin kwaki da albasa da kuli da zogale. Kai, har miyau na ya kawo. Sai wa kuma?
Abdullahi.
Ɗalibawa?
Hajara Abdullahi.
Ɗaliba Hajara Abdullahi. Ɗaliba Hajara Abdullahi tana ina? Hajara, wanda zai zo bi ɗaki aure sai ya san Ƙur'ani. Kin jiya ko? Barewa ba ta gudu ɗan ta yi rerahe. Duk mijin da ya zo hira.
Sallama.
To ranka daɗe. Mun gode ƙwarai. Sai cikin manyan bakinmu na gaba, Alhaji wane ne?
Ina.
Alkali Sani.
Alkali Sani. Alkali Sani. Alkali Sani.
Ɗaliba Asma'u. Kin gane ko? Ki iya zazahe kuma in abinci kwana iya zazahe. Sai wa kuma?
Abdullahi.
Abdurrahman Abdullahi. Ɗalibi Abdurrahman Abdullahi. Malam Abdurrahman, a ci gaba yanzu a koma tahfiz. In an iya karatun Qur'ani an sauke, yanzu a shiga tahfiz. Kun ga ɗalibai mata sun haddace Qur'ani. Masha Allah. To sai wa kuma?
Kabiru Musa Wurno.
Ɗalibi Kabiru Musa Wurno. Ɗalibi Kabiru Musa Wurno. Madalli ɗalibi Kabiru Musa Wurno. Ga shekarunka kaɗan ka iya karatun Qur'ani. Wani na ya zanzabgege sanda adabo bai iya ba. Masha Allah. To masha Allah, sai wani ɗalibi. Muna son mu ji ƙyar. Na faɗi akan nomba na makaranta cewa 2036165478 UBA. To ga na Jaiz Bank. A shirya a ɗauki na Jaiz Bank. Allah na cewa na'am.
Na Jaiz Bank.
Na Jaiz Bank shi da sunan makaranta. Wancan wani suna za a gani?
Sunan mallamin makaranta.
Sunan shugaban makaranta ko? Na UBA shike da sunan shugaban makaranta. Na Jaiz Bank shike da sunan makaranta kai tsaye. A 000 000 guda uku. Sannan 10. Sannan 27.
Sannan 52, sannan 7, Jaiz Bank. Jama'a, mu ɗaba kaya wa ta'awanu ala birri wa taqwa wa la ta'awanu ala ismi wal udwan. Mu kira jama'a, mu tura account number, mu ce don Allah gudunmuwa ka ga wannan makaranta. Zan maimaita: 000 3 jere 1 0 2 7 5 2 7, Jaiz Bank. Don Allah mu ji kyar a turo. Allah ya bada iko. Na'am.
Sai Wazirin Lailaba, Abdullahi Lailaba.
To wa mu kira yanzu? Wazirin Lailaba, Abdullahi Lailaba, shi zai zo ci gaba da raba kyautuka.
Shi ne na ƙarshe.
Wazirin Lailaba, Alhaji Abdullahi. To wani ɗalibi?
Abdulaziz Abubakar.
Ɗalibi Abdulaziz Abubakar. Ɗalibi Abdulaziz Abubakar. Na'am, ga yanan tahe. Sai
Salim Muhammad Sambo.
Salim Muhammad Sambo. Kan 'yan gidan Sambo ga su ma sun karbi kyaututtuka. Salim Muhammad Sambo. Masha Allah, barakallah.
Dama mata sun kai yawa kuma da mace za mu ruhewa.
Na'am, na'am.
Kuma mu muka tsara ba, haka Allah ya nuna.
Allahu akbar. 'Yan uwa mata sun kwashi kaso mafi yawa. 'Yan uwa mata su 84, ɗalibai maza a su 64, ɗalibai maza 41. Don haka za mu kira ɗaliba
ta farko ta mace, ta ƙarshe ta mace.
Na mun fara da ɗalibai mata, kuma daidai wannan gaba za mu tsaya da ɗaliba mace.
Ba haka muka tsara ba.
Ita ce Hafsatuwa.
Hafsat Garba.
Hafsat Garba. Ɗaliba Hafsatu Garba.
Aji ɗaya suke, ba tsara su muke.
Ɗaliba Hafsatu Garba. Ta zo ta karbi kyauta. Bayan an san Ƙur'ani a iya girki. An ji ko? Bayan raba kyaututtuka. Amina Aminu. Na'am. To masha Allah, barakallah. Ɗaliba Amina, ki yi ƙoƙari ki ci gaba da iya karatun Ƙur'ani, yanzu saura ta hafiz. Kin ji ko? Akbar. Alhaji Sahabi Isa Gada, wanda ya banta gudunmuwa 50,000, ga su ya aiko fi sabilillah, gudunmuwa ga ci gaban makaranta. Wace ɗaliba ce? Masha Allah. A mun yi iyayenmu, muna so yadda muke nan ba mu san hulɗa wani Atu Aliyu. Ga nan insha Allah. To na
Allah ya iso 5,000 Jaiz Bank.
Sai ɗaliba, wacce ɗaliba ce wagga?
Mi sunanki?
Ɗaliba Fatima Lawal, ga ta nan za ta karbi kyauta ita ma. Insha Allah. To madalla Fatima Lawal.
Ya iso 5,000.
Wani bawan Allah ya turo ga account naira 5,000. Allah biya shi da aljanna. Muna son mu ji kyar kyar, ka sanya ko ka yi kira a sanya.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma manya-manyan bakin da muka gayyata, a 'yan uwana 'yan kwamitin wannan makarantar, a sauran uwayen yara, ɗalibai da malamai da sauran waɗanda sun ka zo su sa albarka, muna muku barka da zuwa, muna kuma muku fata alkhairi. Da yake an kira ni an ce in tashi in yi jawabi a madadin uwayen yara, to a jawabin godiya ina son in sanar da Malam Hussaini Adamu Zuru. Salamu alaikum. Yawa, ina son in sanar da Malam Hussaini Adamu Zuru cewa duk sunan da ka ji an turo alal ba ambata ba, mace ta, don haka mai musu kara suna. Duk sunan da baka ji ba ambaci mace ba, to baka ji ambaci suna ba, mace ta. Don haka mata sun yi nasu karamci, Allah ya saka musu da alkhairi. Masha Allah. To sai a magana ta gaba, jama'a, kamar yadda kun ka jiya, wanga al'amari wato abu na mai sauƙi mai wuya. Shi dai wa Allah wallahi sai an daure. Duk sanda za ka yin abu, ko cikin aljihunka za ka ɗauko abu ka ba wani, To sai shaiɗan ya ce to kai hattara fa, kana iya bashi da yawa gobe shi dawo. Rage in 20 za ka bashi ya ce bashi 10, kan ya 10 ya ce kai bashi 5, yana iya dawowa jibi ya dawo. Haka zai tayi ya taya kakka har ya kai ga sassabe ka. Don haka aikin alheri duk sanda ka tashi nai to ka aikata shi wannan lokacin nan nan take, sannan aka yi ƙarfin shaiɗan. Muna godiya ƙwarai ga irin taimakon da muka samu da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Alal haƙiƙanin gaskiya akwai waɗanda sun so su zo ba samu lokaci ba, amma sun gaya mana cewa za su aiko sako daga baya. Insha Allahu rabbi muna fatan kahin a koma wanga taro waga wurin insha Allahu ya zam ya koma muhalli na karatu da wurin zaman malamai. To jama'a, da yake lokacin sallah yayi, muna so mu sanar da mutane cewa kamar yadda shi mai gabatar sa ke faɗi, a asusuna nan buɗe, an ba da account, kun ji ƙoƙarin wasu bayan Allah, Allah saka musu alheri, waɗanda ba su yi ba Allah shi ba su ikon yi. Saboda haka uwayen yara da malamai suna godiya. Ɗalibanmu da sun ka sauke mune musu fata Allah ya kaddari karatun da sun ka yi ya zama na tsoron Allah, ya sa su kansu da uwayensu sun kai musu tarbiyya sun ka sauke, su ma Allah ya ba su arzikin da sun haka ga wannan matsayin na sun ka haihuwa kuma sun kai tarbiyyar da an kai sabka irin haka. Allah shi mana jagora ya saka da alkhairi kuma ya sa wanga abu ya zama sanadin tsira gare mu gobe kiyama. Masha Allah, barakallah, jazakallahu khairan.
Karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, muna roƙonka da dukkanin sunayenka masu tsarki da kuma siffofinka maɗaukaka. Allah, muna roƙonka wannan taro da aka yi, Allah ka ƙara sanya mishi albarka. Mutanen da suka karɓa wannan gayyata, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sanya musu wannan a cikin wato mizani na ayyukansu na alkhairi. Allah, muna tawassuli da wannan taro mai albarka da alƙur'aninka da aka karanta, musibbun da suka yi mana yawa a wannan yanki namu na arewa, Allah ka magance mana su. Ya Allah, idan mu muka jawo makanmu ko jawo aka yi ta shafe mu, Allah mun tuba ka yafe mana. Allah, wa'annan yaran suka soke alƙur'ani, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka saka wa malamansu da alkhairi, ka saka wa iyayensu da alkhairi. Allah ka sanya mu a cikin ceton alƙur'ani baki ɗaya. Allahumma rahamna bil Qur'anil Karim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.